Ta'ala wa barakatun masu kallon mu, alhamdulillahi har yanzu dai muna cikin jihar Katsina a wannan lokaci. To gani ga Dan Makwarwa Sande, Dan Makwarwa Sande dai ko daga kun san Dan Makwarwa Sande wanda suke zamanin su suma suke dambe a baya kamar da su Shagon Mada da sauransu a wannan lokaci. Amma yanzu ga Dan Makwarwa, mun san dai da Dan Makwarwa ya daina dambe. Dan Makwarwa, me zaka cewa ma iyayen gidanka misali, tunda yanzu gashi ka daina dambe kuma gashi har yanzu kana zuwa gidan dambe, me zaka ce?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Muhammadu Bishir, wanda aka sani da suna 'Yan Makwarwar Sande. Baban Fati.
Na'am.
Ni na yi dambe jaha jaha, gari gari. Na yi dambe gari gari, ba a san iyaka adadin garin da nije ba. Saboda haka yanzu ni na riga na bar dambe. Na yi dambe da irin su Shagon Mada, irin su Yalo Dan Wudil. Sannan sai ƙarhi na ya fara kawowa, sai na fara hawan su Shagon DJ, su Sani Bahagon Dan Juma, su Bahagon Gwade, su wannan su Sanin Matankari, su Aminin Gurmaɗa, duk na ringa hawan su. Na riga na ringa damba da su. Saboda haka ƙarhi na na riga ya kawo. Kuma sai Allah ya sa na riga na bar damban. Saboda mu horon mu horon su Sanusi Ɗan Auta ne, horon su Sanusi Ɗan Auta ne, horon su Nasiru Filo, horon su Musan Kaduna, Allah ji kan musulmi.
To Dan Makwarwa Sande, a haka yanzu za a ganka da yarintarka a wannan lokaci, kuma mu ga cewa kamar da ƙarfinka a jiki. Me zai hana? Gashi na ganin yanzu ana sa kuɗi a dambe sosai, kuma ana sa har mota da waye, me zai hana ka ɗan dawo ko ka ɗan jarraba?
Ai za ka lura zamanin wa'ansu ba a wa'ansu, ko ba gaskiya ba? A dan gaskiya baka zamanin ka kaci na wani, ko ba gaskiya ba? Saboda ni yanzu haka na riga na bar dambe, mahaifina kayan ya rasu ya ce ma in ba wannan sana'a, na riga na bar wannan sana'a. Sannan matata ita ma tana man faɗa, tana cewa in bari. Uwata mahaifiyata tana man faɗa, tana cewa in bari kayan ta rasu. Allah ji kan musulma, Allah gafarta mata. Saboda haka he na bar wannan dambe, na riga na bari, sai na bar wa'ansu yara wa'anda ƙananan mu wanda suke hawan zara suna yin dambe. Amma har yanzu ina ganin sha'awar dambe, amma kuma sha'awar shi da nake gani, amma ina ganin sha'awar dambe, sha'awar shi da nake gani, sai dai kawai yan dambe su dambe, dambe ya burge ni, in zo in ɗauki kuɗi na in ba su. Kuma in na ga ɗan dambe mai kwarjini, ina iya kai shi wurin malamai wanda zan sa a gyaro mai ita, ya zo ya dambe mai kyau. Saboda ba aran mu ne, ina son shi saboda ni arewa ne, Jamus ɓata ƙasa.
To Dan Makwarwa Sande, mun san ka buga arewa dambe, tun lokacin da ka bar dambe waye ka tafi da haushinsa?
Gaskiya yanzu a dambe ba wanda na hita da haushin shi irin Yalo Dan Wadil. Gaskiya shi ne hita da haushin shi sosai, saboda akwai wani kisa da ya taɓa yi man, ni na ware bige shi, ni na taɓa bige shi, amma kuma da ya jero ni sai da ya man kisa wurin uku, ina jin haushin su. Sannan ina zuwa Bauchi, sai ni iske Shagon Ɗan Tagaye, sai ni ce mai wake lokaci, ya ce man Ɗan Garban Garkawa, Allah ji kan musulmi. Sai ni ce Ɗan Garba ke lokaci, ni ce eh, to shikenan ba wani abu. Ranar na ana ɗauko dambe, ana ɗauko kiɗa na, aka ɗauko kiɗan Ɗan Garba. Idan Ɗan Garba ya dambe nan cikin Bauchi, wallahi in baccin an bashi kuɗi za a zagaya da shi har mahauta mahauta ana bashi kuɗi. Ni zo ne mai duka guda a gaban wannan Abu Musa, ne mai duka guda nan wuririn. Sannan ya muka tashi da dambe.
Misali kai masa duka guda, ka bige shi ko kuma dai dukan kai masa?
Duka ɗaya ne mai ba iya haɗi ba ƙarawa. Sannan lokacin ya dawo gare ni, sannan ya damba ya tashi ya koma Abuja. Ni zo muka yi damba da shi nan wuririn ciyan mabushi, ya rama kisan shi. Sannan ya muka koma diye diye, muna koma diye diye nan kuma nan shi ma na ƙara yi mai duka guda gaban Abu Musa, ya ce bai yadda ba. Na ƙara yi mai duka guda, bai yadda ba. Kai rana ɗaya ne mai kisa uku, ya ce bai yadda ba.
Wannan lokacin.
A wannan lokacin.
To yanzu misali Dan Makwarwa Sande, a za dai mun san kowa da wayarsa, idan ya fito don ba za ka ji wani baya so ya dan ba, waye wayar ka wanda kake jin tsoronsa?
Gaskiya ba wanda nake jin wayar shi, Ɗan Zara ne shi, kamar Yalo Dan Wudil. Ɗan Zara ne, ni ma Ɗan Zara ne, sai dai zara shi akwai wata ƙafa da ya taɓa yi man, ƙafa da ya taɓa yi man a golaye, sai dai ni jiki na ya ɗaure a cikin garin su Wudil. Amma kuma ni kuma da Allah ya bani sa'a ranan nan cikin garin su, sai da ni tuso shi gaba na kai shi a cikin yan kallo, amma ba kisa dan ba. Ina da waya sosai. Sannan sai kuma waya ta guda Wanda nake jin haushin shi ba kamar na sigari, shi ma ina bala'in jin haushin shi. Shi ma ya bige ni, ni ma na bige shi. Duk wanda ya ga gidana yana ga gidansu, wallahi kowane ne shi.
To yanzu misali mun ga ka daina dambe, kuma gashi kana zuwa misali za mu ce gidan dambe duk da a jihar ka ne, jihar Katsina. Wato dan Makwarwa, misali wace riba ka taɓa ci a dambe?
Gaskiya na ci riba, na ci riba ga dambe, saboda na je kahin a samun biki, mamata ta ce min wani sana'a nake, ni ce mata ba sana'ar da nake, damba nake yi. Ma kanwata ta ɗauko takarda ta rubuta min komi guda biyu, komi guda biyu, turmin a wani je Kano. Tashin warko daga ni ya gajeren wando ni je Kano. Ina zuwa aka haɗa ni da Ibrahim ɗan Kanawa. Aka haɗa ni, sai da muka yi kwana 3 muna damba da shi ba kisa. Na uku ni buge shi. Ni je niyo lehena, niyo komi. Niyo lehena, niyo sun so akwatuna. Ni so akwatuna, sannan sai aka haɗa ni da wani yaro dogon auta. Shi ma lokaci damba yake, yana lokaci yaran. Muka zo muka yi mugun damba da shi. Muka samu kuɗi, muka samu kuɗi sosai. Da muka samu kuɗi sosai, sannan ya ni je ni sayo atanhohi, ni ƙara yau da leona kai da ni ji daɗin damban Kano ma. Ɗan Liti ya man halacci gaskiya, ɗan Liti ɗan halak ne, ya man halacci. Sannan ni ce mai aure zan yi, ɗan Liti sai da ya bani turmin atanho wurin kwara huɗu. Sannan ni yo Katsina, ni zo ni sai aka samun biki. Sannan ni zo aka samun biki, ina da damban, ni shiga cikin ƙauyuka irin Kwambale ɗin nan, ni je irin Raɗawa ɗin nan, garin su wannan duk Umar Raɗa wanda zai hau gwamna yanzu. Ni je ni ci garin su da yaƙi. Sannan ni je garin su wannan, ni je garin su wannan sakataren gwamnati ɗan Musa. Ni je, na rantse da Allah, duk wanda aka kawo man sai na bige shi. Wallahi akwai wani ana ce mai Rumbu, idan ya tahi da jaki cikin ƙauye, in jakin ya bige, ya mai wulakanci, sai ya bige jakin, ya ɗoro shi saman wuya ya taho da shi. Amma wallahi da aka kawo shi, duka guda ne mai.
Shi ma a wannan lokaci.
A lokacin ɗan.
To gaskiya za mu ce ka ci ribar dambe a wannan lokaci. Kuma a yanzu a ƙarshe, me za ka ce wa iyayen gidanka?
Gaskiya a yayin gidana abinda nake kamar irin su sakataren gwamnati, ina alfahari da shi gaskiya. Sannan irin su Sanata Wada protocol wanda ya samu restoration, ina alfahari da shi. Sannan sai mai girma gwamna, ina alfahari da shi. Sannan sai duka Umar Radda, ina alfahari da shi. Sannan sai wannan janar, ina alfahari da shi. Sannan sai wani dan majalisa na garinmu, wannan Sada Soli, ina alfahari da shi gaskiya. Ina alfahari da shi, wa'annan mutanen sosai, saboda suna taimaka man iyakar bakin gwargwado. In yanzu ni je ni kai din yanzu ni kai kuka na wurin duka Umar, wai wannan kai sakataren gwamnati, wallahi sai ya bani kuɗi. Sannan sai Malam Shitu Masalaha, shi ma ina alfahari da shi, shi ya bani jari. Ya bani jari sosai da sosai.
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi wannan iyayen gidan naka, masu kallon mu, kun ji mu da ɗan Makwarwar Sunday a wannan lokaci. Kuma insha Allah rabi yanzu za ku ji ni da wato Dijango, wato bagon shagon 'yan sanda, shagon 'yan sandan kansa na farko wanda ba a san shi ba a wannan lokaci. Shi ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Kuma insha Allah rabi muna ban kaɗo muku tarihe tarihen 'yan dambe wanda suka ɗan yi baya da wanda suka ɗan bada tarihi a dambe. A yanzu ga ni ga shagon 'yan sanda, wato wanda ake kira da Dijango. Kafin ce komai, wasu dama suna ta tunanin cewa a'a, za su ji ana bagon 'yan sanda, shagon 'yan sanda, to abin sun rasa abin yake. Amma yanzu kafin in ce komai, zan ba Dijango zai ɗan yi mana ɗan takaitaccen jawabi da tarihin shi da inda aka haife shi kafin mu ɗora hirar da mu ɗora. Dijango, mutane suna ta ji ana shagon 'yan sanda, bahagon 'yan sanda. Wai yaya za ka rarrabewa mutane tukun ainihin bahagon 'yan sanda yaronka ne ko kuma ya aka, ko shine shagonka ko kuma dai menene? Da farko ka fara ba su saurare gaya musu sunanka a wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amin wa alaikum salam.
Ta yan uwa, abokan arziki, supporter, yan kallo. Ba abin da zan ce sai dai in ce ni ma ina fata alheri.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Zan ce ina fata alheri, ina da masoya kudu, ina da masoya gurin maɗa, sannan kuma ɓangare na arewa ina da masoya sosai domin Allah bakin gwargwado.
Gaskiya ne. Yanzu Dijango, muna suka gaya mana a ina aka haife ka da inda ka fara tasowa.
Ainihin mahaifata ni Ƙofar Saura nake.
Dan jihar Katsina ne.
Ni dan jihar Katsina ne. Katsina kuma cikin gari insha Allahu.
To wani suna ake kiran ƙarshe a dambe?
A dambe ana kira na Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Amma ni ma Bahagon Shagon 'Yan Sanda, asali ni ma inda na ɗauke shi akan mai gidana.
Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Ainihin inda na samu Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Na'am.
Mai gidana ne Bello Shagon 'Yan Sanda. Muna tare da shi tun ina yaro na ƙarami. Tun ina zuwa gidan dambe ana man faɗa, yayye na da iyaye suna ɗan nuna.
Ba sa so.
Yauwa. Hatta kai dai su da kansu suke ɗan kama ma akan wannan sana'a.
Ka yi damben.
Da damben nan. Kuma da na yi bakin gwalgwado ina ciki, Allah ya haɗa ni da wannan bawan Allah Shagon 'Yan Sanda. Nan Tayoyi ya zauna, nan ya yi makaranta allo.
Shi ma a nan Katsina.
Gaskiya ne. Ta ina yaro na ya ɗauke ni, na zo gidan nan zan shigo, aka hana ni shigowa, sai ya jawo hannuna, sai muka zo ya shigar da ni gidan dambe. Ya shigar da ni gidan dambe, ina tare da jakarsa na goya. Daga nan har dai na fara wasan dambe. Da na ci gaba da wasan dambe har Allah ya kawo lokacin da tunanina da hankalina ya dawo waje ɗaya akan wannan sana'a.
Ka ci gaba da yi.
Na ci gaba da yi. To a lokacin Allah ya buɗa man tauraruwa ta fito. To sai Allah kuma ya jarabce ni da rashin lafiya. Saboda rashin lafiya ka sani, kuma yawanci dai jama'a 'yan kallo al'umma ba wanda bai sani, amma kuma dai kaddara ita musulmi take ci. Da ta ci kafiri ta yi kunya. To don haka shi yasa ko mene ya samu da kai kai da Allah, kaddara ce. To a lokaci na na taho na samu wannan kaddara, sai shi kuma na reni wani yaro Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Wato shine bakin Bahago.
Shine ainihin da ake ce ma bakin Bahago. Amma ainihin Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Misali kana so ka gaya wa duniya cewa shi bakin Bahago kai ne ka raine shi?
Bakin Bahago ba zan taɓa mantawa ba a Abuja. Ina ga mun je damben fashion. Sai Bahago yana gurin maɗa. Muna je nan, akwai wani yaro ne kuma shagona Aminu.
Misali kana so ka gaya wa cewa masu saurare shi bakin Bahago, Bahagon Shagon 'Yan Sanda, da yayi gurin maɗa?
Eh, confirm yayi gurin maɗa.
Farkon yana ƙarami kenan.
Yana ƙarami. Amma kuma kaf a garin su shi kaɗai ne gurin maɗa.
Wannan garin nasu?
Giwa.
Giwa.
Eh. To ina nan gidan dambe, yaron ya zo yana kuka. Ko uwayen gidan shi gurin maɗa ba sa an san mai yancin shi, haƙin shi. Kuma an ba su kuɗin abinci nashi ba su ba shi daidai. Muna nan zanne da mu da su ɗan Aminu, su Hassan, su Autan Filo, muna da hira he gaya a wannan lokaci da su Autan Bagaya, Allah ji kamar gani. Sai yaron ne ya zo cikin mu, sai na ga yawanci yan damben mu wasu na ɗan yi mai dariya. Ana gurin maɗa ne kaza kaza. Ni kuma sai na jawo shi jikina. Ya ce arewa yake so. Da ya ce min arewa yake so, sai muka tambaye shi to shi shagon wa yake so ya zama? Sai ya ce shi shagona yake so ya zama. Nan abokai dai aka ci gaba dariya, kamar na jawo gurma da na maido shi arewa, ya zama shagona miye yana shiga jikina. Yau yana shigowa jikina, ana jawo gurma kamar ya nuna zai dawo arewa. Wasu na tunanin kamar zai ci amana ko haka. Amma a kawai na jawo abina.
Ya zama dai yaronka.
Ya zama yaro na wannan lokaci ne.
To Dijango, misali alhamdulillah bayan jawo Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wato bakin Bahago ya dawo Jamus daga Gurmaɗa a wannan lokaci. Muna so mu ji cewa a lokacinka da kake tashi kake buga a manya-manyan 'yan damba, da suwa da suwa ka kara?
A lokaci na wanda na yi damba da su?
Eh, kamar mu ce a lokacin ana hawa zarra, ai da suwa suwa ya kawo zarra akan suka buga dambe?
Eh, to gaskiya na hau zara kan su Kaska na Jafaru Kura, su Bahagon Shagon Jarmai, su Shagon Abata Mai, su Bahagon Sani, su Bahagon Babangida da sauransu dai.
Eh, a wannan lokacin. To da ka hau zarrar Yaya ka ji zarrar, ya ta kai ma ko kuma ka sha wahala?
A to ai kai ma ka sani dai, in ji zarra za ka hau, ko da za ka daure ka jure, za a ƙware ka, za ka ƙwara. Tunda ai ba sa'an ka ne ba ka nema. Ko da sa'an ka ne ya girme ka a wannan sana'a. Yawa.
To misali ba hago, misali ka hau zarra yanzu da ka warga, za mu ce da yanzu kana damban ko ka bar dambe?
A'a. Ba barin damba ne ba.
Har yanzu in abokanan buga sun zo za a buga?
Confirm, in dai abokan damba sun zo, to insha Allahu, insha mana Allahu, zan buga wasa.
Za ka buga. To yanzu misali tun da kake damba, wani kisa ne wanda aka taɓa yi maka har yanzu wanda yake ɗan ɗaɗa sama a rai, wanda aka yi ma shi ka ji haushin kisan nan har yanzu baka rama ba?
Har yanzu? To gaskiya daga kudu har Gurmaɗa. Daga kudu har Gurmaɗa. Ban cewa ba a buge ni in haɗi ko in suma. Amma akwai kisan da za a yi ma wanda dole zai tsaya ma a zuciya. To wannan kisa ni mutum ɗaya taɓa yi min wata kisa a daidai tsohon gida.
Wane ne?
Wani yaro ne da ake ce ma Bahagon da kake, abokinmu a lokacin. Yawa, shi ne kaɗai na sanya min wata kisa a Legas, ita ma kisan da ma a 20 ma.
To kai kuma wa ka taɓa yi wa wanda sai da ka tausaya masa?
Gaskiya ba adadi.
Ka ɗauko mana ƙwaya ɗaya.
Doko ma guda? Ɗaya kawai kacal. To ayin ɗaya ne wa zan hidi ma a ciki.
Ko ka manta dai?
A'a, ya za in manta?
To ka fito mana da
Kisa je shaf shaf ɗin Gurmaɗa.
Eh, shine ka taɓa yi maka kisan da ka
Nemo wata kisar da na tausaya mai.
To masu kallon mu, kun ji mu da wato Dijango shagon bagon 'yan sanda a wannan lokaci a jihar Katsina, inda muka tattauna da shi a wannan lokaci. A ƙarshe me zaka ce wa iyayen gidanka?
Iyayen gidana, ƙarshe ba abin da zan ce, ina godiya, ina godiya 100%. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara buɗe mu hanya mafi alheri. Allah ya ƙara buɗe arziki. Ina gaisuwa da masoyana.
A wannan lokaci kun ji bagon shagon 'yan sanda ka ne inda muka tattauna da shi a wannan lokacin. Bismillah. Wannan to daidai da ina cikin wannan gari na jihar Katsina, kuma a wannan lokaci mun shigo dai akwai manyan manyan supporter wanda suke cikin wannan gari na jihar Katsina. A wannan malam, me zaka ce game da wannan hirarraki da muka yi da sunan farko, ya sunanka?
Alhaji Alfa Tsagiro.
To Alhaji Alfa Tsagiro, kana ɓangaren Gurma da ko Jamus ko?
Ni na Jamus ne.
Kana ɓangaren Jamus. To duk dai da na ga a nan gidan ɓangaren Jamus wahala kuke sha, ba za a ce wani abu, na ga kuda sun sa ku a gaba da kuma Gurma da, me zaka ce da wannan?
Ai ni abin da zan ce ma 'yan dambe, duk wanda ya buge Jamus fansa ya ɗauka. Kuma ina ba da shawara ga mu 'yan kallo da Allah su bai shiga cikin al'amuran 'yan wasa. Saboda wani lokaci mu 'yan kallo muna hana ɗan dambe, mu ba shawara kada ya wasa. Kuma ba mu iya gane zai yi kisa ko ba zai yi kisa ba. Wannan abin ne na Allah.
Gaskiya ne. To babban gargaɗin ka kenan da 'yan kallo na jihar Katsina.
Na jihar Katsina ba.